أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya sada mu a ranar yau 24 ga watan Ramadan, shekara 1441 bayan hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Muna cikin Suratul Baqara. A jiya mun karanta har zuwa kan aya ta 102. A yau za mu sake maimaita wannan aya ta 102 saboda alaƙar karatunmu na yau da wanda muka gabatar a jiya. Mun kasa ɓangaren tafsirin wannan ayar a ɓangarori kamar guda uku. Mun gabatar da ɓangarori guda biyu, akwai ragowar ɓangare ɗaya wanda muka ɗau alkawari a yau insha Allahu za mu kammala wannan ɓangaren. Don haka kafin fara wannan karatun za a sake karanto mana wannan ayar sabida mu albarkaci Alƙur'ani mai girma. Allah Maɗaukakin Sarki ya mana muwafaƙa. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير لو كانوا يعلمون.
Allah Maɗaukakin Sarki ce wattaba'u, kuma su waɗanda aka ba su littafin Attaura suka jefar da shi a bayansu, sai suka bi ma tatlu shayatinu, abubuwan da shaiɗanu suke karantawa, suke ƙaryatawa, suke danganta shi ala mulki Suleiman, akan zamanin mulkin Annabi Suleiman. Wa ma kafara Suleiman, wa'annan abubuwan da suke danganta shi zuwa ga mulkin Annabi Suleiman abubuwa ne waɗanda suke na kafurci, na sihiri. Allah ya ce wa ma kafara Suleiman, a'a, Annabi Suleiman bai yi sihiri a mulkinsa ba, kuma ba a saukar masa da sihiri ba, kuma bai aikata aikin kafirci ba. Walakin na shayatina kafaru, amma abun sani kawai, wato shaidanu su ne waɗanda suke matsafa, su ne waɗanda suke sihiri, su ne waɗanda suka kafirta. Da suka kafirta, yu'allimuna nasa, suka koma suna karantar da mutane as-sihra, ilimi na sihiri. Wa ma unzila alal malakaini, hakanan kuma su wa'annan shaidanun suna karantar da mutane wani nau'i na sihiri wanda aka saukar alal malakaini, akan wa'ansu mala'iku guda biyu waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da su bi Babila, a ƙasar Babila, sunayensu Haruta da Maruta. Su wa'annan mala'ikun Allah ya sauko da su su koyawa shaidanu da mutane ilimi na sihiri, saboda ya zama na ibtila'i ga mutane, sa'an nan kuma ya kasance an san wannan ilimin sihirin saboda a ƙaurace masa. Wa ma yu'allimani min ahadin, Amma ba sa koya wani mutum guda ɗaya, ko ɗan adam ko aljani, wannan ilimi na sihiri, hatta yaqula, har sai sun bayyana masa cewa innama nahnu fitnatun, sani dai kawai mu ibtila'i ne, jarabawa ce a gare ku, fala takfur, don haka kada ma ka koyi wannan ilimin sihirin, kada kuma ka aikata aikin kafurci. Fayata'allamuna, su wa'annan shaiɗanun da mutanen da suke matsafa sai suka rinka ilmantuwa, minhuma, a wa'annan mala'iku guda biyu, ilimi wanda yake ma yufarriquna bihi, suke rarrabawa da shi, bainal mar'i wa zawjihi, tsakanin mutum da abokiyar zamansa. Wa ma hum bidarrina bihi min ahadin, amma ba su kasance suna cutar da wani mutum guda ɗaya bihi da wannan sihirin ba, illa bi iznillah, sai idan Allah Maɗaukakin Sarki ya yadda kuma ya hukunta hakan zai kasance. Wa yata'allamuna, kuma suna koyowa, ma yadurruhum, abin da zai cutar da su, wala yanfa'uhum, ba zai amfane su ba. Walaqad alimu, kuma lalle haƙiƙa su Yahudawa sun riga da sun sani, lamanishtarahu, duk wanda ya je ya sayo wannan ilimi na sihiri, ma lahu fil akhirati min khalaq, bai da kaso, bai da rabo na samun rahamar Allah a ranar gobe kiyama. Wala bi'sa ma sharau bihi, tir da abin da suka sayar da shi, suka sayar da anfusahum, kawunansu, bihi, da wannan abun na koyo ilimin sihiri, law kanu ya'lamun, da ashe sun san yadda makomansu za ta kasance da iri azabar da aka tanada wanda yake matsafi. Walau annahum, da dai a ce su ɗin, amanu, sun yi imani kamar yadda suke ikirarin sun yi imani da littafin Attaura, wattaqau, suka yi imani da shi, suka bi Alƙur'ani, suka ji tsoron Allah, suka daina tsafe-tsafe, lamathubatun min indillahi, to da ladan da Allah Maɗaukakin Sarki ya tanadan musu, khairun, shine mafi zama alkhairi a gare su, law kanu ya'lamun, da ashe suna masu sani. Amma akasin haka sun jefar da ilimin su a bayan bayan su. To wannan wato mun riga da mun fassara wannan ayar tun a jiya, mun yi bayani kuma game da fuskokin da malaman suka fuskantar da tafsiri na wannan ayar da kuma wato abubuwan da muka fahimta daga cikin wannan ayar. Daga ciki mun karanta cewa wato akwai wani sihiri, wani abu wanda ake kiransa sihiri. As-sihr da Larabci, idan ana so a fassara shi zuwa ga Hausa, sai a ce tsafi. To wannan nau'i na tsafi wani abu ne wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya jarabci halittunsa da wannan nau'i na tsafi. Sa'an nan kuma ya sa waɗansu mala'iku aikinsu kenan su sanar da wannan tsafin ga wanda yake buƙatar ya zama ya taɓe a duniya da lahira. Don kafin su karantar da shi sai sun gaya masa shema wannan ɗin kafirci ne. To malamai sun tattauna menene tsafi, menene asihir. Malamai suka ce sihiri shine wani nau'i na aikin da wani mutum ko wani aljani zai gabatar, wanda zai zo ya canza ga wanda aka masa sihirin, ya canza masa wani nau'i na halittar da Allah Maɗaukakin Sarki ya masa akan wannan halittar. Misali, wato ko ya zamana mutum lafiyayye, amma sai a sa masa wata cuta a jikin jikinsa, ya daina rayuwa da wannan lafiyar da Allah Maɗaukakin Sarki ya halicce shi da wannan lafiyar. Ko kuma a'a, mutum abu yana nan a yanayinsa farin abu, amma idan aka ma mutum wannan asirin sai ya daina ganin wannan abun fari ne, sai ya koma yana ganinsa da wani launi na daban. Wannan ma asiri yakan yi haka. Daga cikin ɓangarori na asiri, waɗansu mutanen sukan yi amfani da asiri ne sabida su ɗauki hankulan mutane. Mutum, Allah Maɗaukakin Sarki ya halicci ɗan adam yana tafiya a kan ƙafafu guda biyu, amma su za ka ga idan suka yi wannan asirin, ko mutum ya tashi yana tafiya a sama, ko yana takawa a kan ruwa, a kan wani yanayi dai wanda wannan abun ya saɓa wa al'adan ɗan adam. Wani sa'ilin kuma sukan haɗa wannan asirin da taɓa ƙwaƙwalwan mutum.
Ya zama na abin da ya kamata ɗan adam ya rinka faɗi ba haka zai rinka faɗi ba, ko kuma abin da ya kamata ya rinka rayuwa a kai ba haka yakan rayu akan wannan abun ba. To duk waɗannan nau'uka ne na sihiri. Malamai suka ba da misali, sihiri yakan sa mutum ya koma ya zama kamar yadda yanzu idan kana tafiya a cikin jirgi ko cikin mota ko wani abu, a yayin da kake tafiya za ka ga kamar bishiyoyi da duwatsu suna tafiya tare da kai, amma kuma sanin kowa ne suna tsaye gu ɗaya. To sihiri yakan yi haka, ka rinka ganin abubuwa kamar suna tafiya alhalin ko ba tafiya ba. To don haka nau'ukan sihiri suna nan daban-daban, daban-daban, daban. Kamar yadda muka karanta a jiya, Annabi sallallahu alaihi wasallam shi da kansa an masa sihiri, har ya koma yakan ga abin da ya aikata kamar mafarki ne, bai aikata wannan abun ba, abin da bai aikata kuma ya rinka ganin kamar ya aikata wannan abun. To sihiri yakan yi haka. To don haka ire-iren waɗannan abubuwan wani lokaci sukan yi kama da mu'jizar da Allah Maɗaukakin Sarki yakan ma annabawansa. Don haka ana buƙatar a bambanta tsakanin sihiri da kuma waɗannan nau'uka na wato mu'jiza da Allah Maɗaukakin Sarki yake ma annabawansa. Wani lokacin kuma Allah Maɗaukakin Sarki yakan bayyana wata karama akan hannun ɗaya daga cikin bayinsa. To wannan ma matsafa sukan yi kwaikwayon ire-iren waɗannan karamomin, sai su danganta kansu da karama ta Allah Maɗaukakin Sarki ko kuwa mu'jiza wanda Allah Maɗaukakin Sarki yakan ma annabawansa. An gane ko? Daga cikin wato abubuwa waɗanda suke na matsafa da suke yi, wani lokaci sukan canza asalin halittar mutum, su mai da halittar mutum ya koma tamkar halitta ta dabba. Duk waɗannan matsafan suna aikata ire-iren waɗannan abubuwan. Wani lokaci nau'i na abinci, a daina ganin wannan nau'i na abinci a matsayinsa na abinci, ana koma ana kallonsa a wani yanayi daban. To ta haka sukan yi tsafi su sanya tsakanin ma'aurata, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ce, fa yata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawji. Idan aka sa wannan asirin a tsakanin ma'aurata, to za a koma shi wanda aka masa asirin yana ganin abokin zamansa ko abokiyar zamansa akan halin da ba haka take ba. Don haka sai ya koma, idan dama so ne, sai ya koma ƙiyayya. Wani lokacin tana nan a yanayinta da ƙamshin da Allah ya halicce ta, amma sai ta koma bai jin komai sai wari, ko kuma shi ya koma ba ta jin komai a tare da shi sai wari. Duk waɗannan abubuwa ne nau'uka na asire-asire da ake yi. Wani lokacin sukan yi asiri ta yadda mutum zai koma sai sabon Allah kawai yake yi, wani ya koma sai sata kawai yake yi. Duk matsafa suna da ire-iren waɗannan salo na tsafe-tsafe. Don haka nau'uka na tsafe-tsafe Allah Maɗaukakin Sarki ya yawaita su. Akwai kuma hanyoyinsu daban-daban waɗanda su kaɗai suka san waɗannan hanyoyin. Wani lokacin sukan game, ta iya yiwuwa ka ga matsafi yana amfani da aya ta Alƙur'ani mai girma ko wata suna daga cikin sunayen Allah. Duk wannan ba zai hana ya zamanto matsafi ba. Ina fata an gane. Don haka idan ana so a bambanta tsakanin sihiri da mu'jiza da karama, akwai hanyoyi kaman guda biyu. Ita mu'jiza da karama abubuwa ne waɗanda suke akwai silarsu da Allah Maɗaukakin Sarki. Yakan bayyana su ne akan hannun waɗanda suke masoyansa a cikin bayinsa. An gane ko? To za ka ga annabi idan mu'jiza ya zo da mu'jiza, zai yi amfani da wannan mu'jizar ne wurin bayyana addinin Allah, wurin kiran mutane zuwa ga addinin Allah. Sa'an nan kuma wannan mu'jizar za ta zamanto ƙalubale ne ga waɗanda ba su yi imani da shi ba, ta yadda ba za su iya kawo kwatankwacin abin da ya zo da shi ba, kamar yadda muke gani a zamanin Annabi Musa alaihi salam. Annabi Musa alaihi salam, Allah Maɗaukakin Sarki ya aiko shi a daidai lokacin da matsafa suke cikin ganiyarsu, suke cin kasuwarsu a duniya, babu waɗanda ake ji da su kamar matsafa. To Allah Maɗaukakin Sarki sai ya aiko Annabi Musa da mu'jiza wanda take tafi ƙarfin matsafa. To da Annabi Musa ya zo, Fir'auna ya kira waɗanda suke matsaha, waɗanda suke ƙwararru a yankin ƙasar Misra gaba ɗaya, suka zo suka halarci wato muƙabala da Annabi Musa alaihi salam. Bayan sun jefa abubuwansu, Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, "Waja'u bi sihrin azim", suka zo da sihiri wanda yake mai girman gaske. A wata ayar Allah ce, "Saharu a'yunan nasi wastarhabuhum." Sai suka sihirci wato a'yunan nasi, idanun mutane, suka koma mutanen nan, abubuwan nan suka daina kallon su a yanayin yadda wa'annan ababen suke, suka koma suna kallon su a wata fuska ta daban. Wastarhabuhum, suka tsoratar da wa'annan mutanen. Waja'u bi sihrin azim, suka zo da al'amarin sihiri wanda yake mai girman gaske. Allah ya ce, "Wa auhayna ila Musa an alqi asaka." Sai muka yi wahayi zuwa ga Annabi Musa, ka jefar da sandarka. Fa idza hiya thu'banun mubin. Wa auhayna ila Musa an alqi asaka fa idza hiya talqafu ma yafikun. Da Annabi Musa ya jefar da wannan sandar, sai ta game ta haɗiye wa'annan kayan tsafe-tsafen nasu gaba ɗaya. Wannan sandar ta koma ƙatoton maciji, ta haɗiye wa'annan abubuwan gaba ɗaya. Haɗiye wa'annan abubuwan shine ke nuna cewa wato al'amarin Annabi Musa ya ɗara nasu. Lokacin da wa'annan matsafan suka kalli yadda al'amari ya gudana a tsakanin kayayyakinsu da sandar Annabi Musa, babbansu wanda yake shine mafi iya sihiri gaba ɗaya makaho ne, bai ganin abin da ke faruwa, sai ya tambaye su. Suka gaya masa wannan sandar ta riga da ta haɗe kayan tsafe-tsafe mu gaba ɗaya. Ya ce sandar ta ɗan kumbura, ta canza a yadda take? Suka ce a'a. Sai wannan babban matsafin ya ce, to wannan ba tsafi ba ne, wannan mu'jiza ce, don haka wajibi ne a yi imani. Gaba ɗayan suka faɗi suka yi sujada, suka yi imani da Annabi Musa. To a sai kenan sihiri yakan canza abu a kan yanayinsa, yakan canza shi a daina ganinsa akan fuskar da yake. Suna iya amfani da waɗannan abubuwan su matsafa. To amma mu'jiza ta annabawan Allah, za ka ga a duk lokacin da aka zo aka kara tsakanin matsafi da wanda yake annabin Allah, to shi annabin Allah shi zai ci galaba. Sa'an nan kuma ba zai yi amfani da wannan galabar saboda samun ɗaukaka ta duniya ko mulki ko dukiya ba. A'a, zai yi amfani da wannan galabar kawai wurin kiran mutane zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki. Gaba ɗayan al'amuran annabin Allah ko waliyin Allah, za ka ga suna alaƙa ne da addinin Allah 100%, kuma suna dogaro da mu'jiza ko karamar da Allah ya musu, suna dogaro ne akan Allah mahaliccinsu kaɗai. Ba sa neman taimakon wani aljani, ba sa neman taimakon kowa ko kome. To amma matsafa su, idan ka auna ayyukansu gaba ɗaya, za ka ga ayyukansu gaba ɗaya sukan aikata su ne saboda samun wani abu na duniya. A yayin da suke buƙatar mulki ko suna a cikin duniya, ko suna buƙatar dukiya, ko yana son ya shimma wani buri daga cikin sha'awowin duniya, to zai yi amfani da tsafi. Sa'an nan kuwa daɗin daɗawa, za ka ga shi matsafi gaba ɗaya abubuwansa ba sa alaƙa da addinin Allah. Bai dogaro ga Allah Maɗaukakin Sarki, yana dogaro ne da kansa da kuma shaiɗanunsa da aljanin da yake amfani da su. To a duk lokacin da ka ga mutum ka auna ka ga yana da waɗansu abubuwa kamar karama, sun yi kama da ɗan mu'jiza mu'jiza hakan nan, yakan iya tashi sama kamar tsuntsu, ko yana tafiya akan iska, ko makamantan waɗannan ababen, sai ka zo ka auna, wai ya yi daidai da karantarwan addinin Musulunci? Wannan mutumin mai riƙo ne da addinin Musulunci? Mai tsoron Allah ne? Akwai taƙawa a tare da shi? Idan ka ga akwai taƙawa da tsoron Allah matuƙa a tare da shi, kuma yana kiran mutane ne zuwa ga kaɗaita Allah da bauta, to wannan mutumin akwai karama a tare da shi. Allah Maɗaukakin Sarki ne ya bayyana wa'annan abubuwan a hannunsa saboda ƙaunar da Allah Maɗaukakin Sarki yake masa da so, kuma da wata hikima da Allah Maɗaukakin Sarki ya aza a hannunsa, wanda Allah shi ya barwa kansa sanin me yasa ya sa hakan.
Amma mafi yawan matsafa za ka ga kafin su yi haka, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya gaya mana, "Wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur." To sharaɗi, idan za ka yi aikin sihiri, dole ka aikata aiki mafi ƙanƙanta, ka aikata aikin da yake shine kaba'ira, wato babban zunubi daga cikin manya-manyan zunubai, ko kuma kaba'iran su zamanto guda biyu ko sama da haka. Amma galiban matsafa sai sun aikata aiki na kafurci, sai sun aikata aiki na kafurci. An rawaito wani hadisi a zamanin Nana Aisha. Wata mata ta zo wurin Nana Aisha take tambayansa a ina Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lokacin kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga da ya yi wafati. Nana Aisha ta gaya mata cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wafati. Ta ce to ita ta zo da wata matsala, wanda wannan matsalar tana ganin babu mai warware mata wannan matsalar sai Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ita tana zama a gidan mijinta, ta samu matsala da mijinta. Wata tsohuwa ta zo ta ce mata to za ta nuna mata hanyar da za ta iya mallakar mijinta a cikin hannunta. Wannan tsohuwar ta zo da tsakan dare, ta zo da karnuka guda biyu. Ita tsohuwan ta haye akan kare guda, ita matar ta haye akan kare guda. Suka kama tafiya, ba su tsaya ko ina ba sai a ƙasar Babila. Da suka je, sai ta nuna wannan tsohuwar, sai ta nuna wannan matar zuwa ga wa'annan, wato Haruta da Maruta. Su za su gaya mata abin da za ta yi, daga nan kuma za ta mallaki mijinta sai abin da ta faɗa. Wannan matar ta je ta ce musu, to ga abin da ya kawo ta. Suka ce, to muna miki nasiha, wannan al'amarin kafurci ne, kada ki aikata aikin kafurci, ki koma. Ita kuma ta kafe, ta ce sai ta aikata. Suka ce, to ga murhu a can, ki je ki yi fitsari a wannan murhun, sa'an nan sai ki zo sai mu koya miki. Ta je, ta ce da ta je karon farko sai jikinta bai bata ta yi wannan fitsarin ba, ta tsorata. Ta koma ta ce musu ta yi fitsarin. Suka ce, me kika gani? Ta ce bata ga komai ba. Suka ce, ai mun gaya miki ba za ki iya tsafi ba, ki koma, wannan ba aikinki ba ne, wannan kafurci ne. Ta nashe, suka ce, to ki je ki fitsari. Ta koma karo na biyu, nan ma bata iya ba. Ta dawo ta ce musu ta yi. Suka ce, me kika gani? Ta ce bata ga komai ba. Suka ce, baki ba. Da ta koma karo na uku sai ta daure ta yi. Ta ce da ta yi sai ta ga wani mutum ya fito ya lulluɓe jikinsa gaba ɗaya da ƙarfe, ya fito ya yi sama yana tafiya har ta daina ganinsa. Ta koma ta gaya musu ta yi fitsari. Suka ce, me kika gani? Ta gaya musu labarin abin da ta gani. Suka ce, to shikenan, imaninki kenan ya fita ya tafi, yanzu za ki iya wannan aiki, ki je kawai, mijinki ya koma cikin hannunki. Ta je ta gaya wa tsohuwa, ta ce, to gashi na yi kuma ga abin da suka gaya min, amma ba abin da suka bani. Tsohuwar ta ce, to a ɗauko iri na hatsi. Ta ɗauko, ya ce, to ki shuka yanzu, ki ce ya tsiro. Ta faɗa sai wannan hatsin ya tsiro. Maza ki ce wannan hatsin duk abin da ta faɗa, ta ce hatsi ya bushe, sai ya bushe, ya ɓamɓaru, ya ɓamɓaru, ya niƙu, sai ya koma ya zama gari. Ta ce, to kin ga duk abin da kika faɗa daga yau yadda kike sarrafa wa'annan abubuwan haka nan. Ta ce to amma fa tun da aka bata wannan asirin ba ta yi kome da wannan tsafin ba, shine ta gudo ta zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam don ya bata fatawa. Nana Aisha da sahabban da suke wannan gurin gaba ɗaya suka yi shiru, suka kasa sanin abin da za su gaya mata akan wannan matsalar. To wato mahallin shahid a nan, wato idan suka yi wannan tsafe-tsafen sukan iya maida abubuwa, kaga duk abin da suka aikata suka faɗa sai wannan abin ya tabbata. To da idan suka je suka sarrafa ire-iren waɗannan kayan su na tsafe-tsafe, sukan zo sai su raba tsakanin abin da suke son raba shi, ko kuma su haɗa wani abin da suke buƙatar haɗa shi ta hanyar tsafi. Ina fata an gane. To don haka za ka ga abubuwansu gaba ɗaya yana alaƙa ne da shaiɗanun da suke taimaka musu.
Suke taimaka musu, sai su umarce su da waɗansu abubuwa, kamar yadda wannan matar yanzu sanda imaninta ya fita. To za ka ga matsafi galiban idan kai la'akari da al'amarinsu, ka lura da kyau, za ka ga koma bai sallan ɗaya wani lokaci daga cikin lokuta biyar, ko kuma a'a, yakan yi sallar amma kuma a cikin wani yanayi wanda addinin Musulunci ya haramta a yaka, ko ya yi sallah ba alwala, ko kuma mafi yawa yakan rinka zama da janaba. Waɗansu kuma sai an sawwala musu kullum su kasance suna mazinata da ire-iren waɗannan abubuwan. To idan ka kalli mutum yana da abubuwa na ban mamaki a tare da shi, amma kuma ayyukansu gaba ɗaya ba su muwafaƙa da addinin Musulunci 100%, to wannan matsafi ne. Allah Maɗaukakin Sarki ya samu gane. To shi tsafi wato yana da hatsarin gaske, yana da illa a cikin al'umma, yana da cutarwa. Don wani mutumin matsafa sukan sa masa cuta a jikinsa tsawon rayuwansa, ba zai taɓa jin daɗin rayuwansa ba. Alhalin kuwa Allah Maɗaukakin Sarki ya halicce shi lafiyayye garau, amma saboda wannan cutar, saboda buƙatunsu, sai su zo su sa masa wannan cutar tsawon rayuwansa, ya kasa jin daɗin rayuwansa. Waɗansu da zaka gansu sun kafe akan sana'ar sace-sace, a yi ƙoƙarin a raba su da wannan sana'ar ba a iyawa, to tsafi aka musu. So da yawa akan haɗa su da sihiri ne, ko ma ya zamana wani lokacin a haɗa da aljani, wani lokacin kuma abubuwa na itatuwa da makamantansu ake har haɗawa a cutar da ɗan adam. Allah Maɗaukakin Sarki ya samu gane. Ba da haka malamai suka ce, to menene hukuncin wanda aka kama shi a matsayinsa na matsafi? Mutumin da aka kama shi a matsayinsa na matsafi, saboda wato a kuɓuta daga illar wannan mutumin, yadda yake cutar da al'umma, a huta da shi. Duk da cewa fahimtar wane matsafi ne, ya tsafe wani ko ya sihirce wani yana da wahala, amma idan har ya zamana aka kama shi da shaidu ko ya bayyana kansa, wani sa'ilin sukan yi alfahari da wannan tsafe-tsafen da suke yi, ko ya bayyana kansa, to malamai, jumhurin malamai mafi yawa sun tafi akan cewa hukuncinsa kisa ne. Ko da ya ce ya tuba, ba za a karɓi tubansa ba. Imamu na Malik ya ce idan ya tuba, idan tubar da gaske ya yi, to shi kenan tubar ta amfane shi a lahira. Amma fasahiru yuqtalu wala tuqbalu taubatuhu. Matsafi hukuncinsa kisa, matuƙar aka kama shi ba za a karɓi tubansa ba. Idan zai tuba a karɓi tubansa, sai dai ya tuba kafin ya shiga hannu. Idan ya tuba kafin ya shiga hannu, to shikenan za a karɓi tubansa. Ya tuba, da matsafi ne, amma ya daina sihiri, ya daina tsafe-tsafe. Allah Maɗaukakin Sarki ya samu gane. To don haka wato matsafa hukuncinsu kisa a addinin Musulunci. Wajibi ne a yi hattara da wa'annan abubuwan. To shi ilimin tsafi, malamai sun tattauna, wai ya halatta mutum ya koyo ilimin sihiri ba tare da niyyar zai yi wannan sihirin ba, ko bai halatta ba? Mafi yawan malamai sun tafi akan cewa ilimin sihiri bai halatta ba, saboda duk abin da zai jawo zuwa ga kafurci, to shi ma kafurci ne. To tunda ilimin sihiri hanya ne na kafurci, to koyonsa ma haramun ne. Amma akwai malaman da suka ce a'a, duk wani nau'i na ilimi, duk wani nau'i na ilimi bai haramta ba, ya danganta iri aikin da za a yi da wannan ilimi. Saboda innamal a'malu binniyat, ayyukan mutane suna ginuwa ne akan niyoyin da abin da aka yi wannan aiki. Don haka idan mutum ya je don ya koyo wannan ilimin sabida ya rinka yayewa mutane matsalolin da suke a ciki, ya rinka wayar musu da kai akan matsala ta sihiri, ya rinka bambanta tsakanin sihiri da mu'jiza da kuma karama, an gane ko? To wannan idan ya koyo wannan ilimi akan haka, babu laifi, ba za a ce ya aikata zunubi ba. Amma dai mafi alkhairi ga ɗan adam, kada ya kusanci wannan ilimi tun karon farko, saboda wato kada ya fada a cikin wani ibtila'i, ya shiga cikin wannan yanayin. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu gane. To ga waɗanda suke Allah Maɗaukakin Sarki ya jarabce su Aka musu asiri, ko asirin ya kama su ko bai kai ga kama su ba, malamai suka ce maganin sihiri, ko kada ya kama ka ko ka samu waraka daga wannan sihirin, abubuwa ne kamar haka. Abu na farko, tsare addinin Allah, tsare dokokin Allah, kada a yi wasa da abubuwan da Allah Maɗaukakin Sarki ya wajabta wa bawa ya aikata. Sa'an nan ko ya nisanci abubuwan da Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta masa. Abubuwan da aka wajabta maka waɗanda suke farillai da ayyuka na ibada waɗanda suke nafilfilu, kada mutum ya yi wasa da su. Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani hadisin kudusi, Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa: "Man adali waliyan faqad azantuhu bil harb, wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi, wa la yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibba, fa idha ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi, wa basarahu alladhi yubsiru bihi, wa yadahu alladhi yabtishu biha, wa rijlahu alladhi yamshi biha, wa la in sa'alani la u'tiyanna, wa la in ista'adhani la u'idhanna." Annabi sallallahu alaihi wasallam shi Allah Maɗaukakin Sarki ce, duk wanda ya gaba da waliyina, to lallai na sanar da shi game da za mu yi yaƙi tsakanina da shi. Kuma haka nan bawana ba zai kusance ni da wani aiki ba sama da abin da na wajabta masa. Bawa ba zai gushe yana ƙara kusanta na ba ta hanyar ayyuka na nafilfilu bayan ya gabatar da abin da aka wajabta masa, har a waye gari na so wannan bawan. Allah ya ce, to idan na so bawana, zan kasance ni ne jinsa, ni ne ganinsa, ni ne hannayensa, ni ne ƙafafunsa. A wannan sa'ilin duk abin da ya roƙe ni zan ba shi kai tsaye, duk abin da ya neme ni na tsare shi kuma zan tsare. Abin da nake so mu gane a nan, kun ga Allah Maɗaukakin Sarki ke duk abin da kai addu'a Allah Maɗaukakin Sarki zai baka. Idan ka nemi Allah ya tsare ka, a take Allah zai tsare ka. To kenan idan ka tsaya da ayyuka na ibada, ko da akwai wata cuta a jikinka, sawa'un wannan cutar ta hanyar tsafe-tsafe ne ko a'a cuta ce wanda ta zo daga Allah Maɗaukakin Sarki, da zaran ka roƙi Allah Maɗaukakin Sarki ya yaye maka wannan cutar, Allah zai yaye maka. Idan na matsafa ne, ka roƙi Allah Maɗaukakin Sarki ya kare ka daga tsafin da aka maka, Allah zai kare ka. Idan ma cutar bai kai ka kama ka ba, kana riƙe da addini, kana wa'annan addu'o'in, to Allah Maɗaukakin Sarki ba zai ƙyale matsafi ya shiga laba a kanka ba. Don dama Allah Maɗaukakin Sarki ce, wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi iznillah. To tunda wannan tsafin ba zai taɓa tasiri ba, zai taɓa yin aiki ba sai da izinin Allah, to Allah Maɗaukakin Sarki ba zai ba da izini ba, zai yadda wannan tsafin ya kai zuwa ga bawansa wanda yake tsayuwa da ibada ba. Don haka hanya ta kariya mafi ƙarfi ita ce kulawa da farillan Allah, barin abubuwan da Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta, sa'an nan kuma yawaita karatun Alƙur'ani da kuma addu'o'i waɗanda suka zo a cikin hadisan Manzo sallallahu alaihi wasallam, musamman kamar su Suratul Fatiha, kamar su Ayatul Kursiyu, kamar su Suratul Ikhlas da Mu'awwazaitaini, wato Falak da Nas. Wa'annan suna da kariya ta musamman game da abubuwan da suke alaƙa da tsafe-tsafe da sihiri. Hakanan kuma lalle idan bawa ya riƙe wa'annan abubuwan, idan akwai cuta a tare da shi, to ya game da haƙuri, haƙuri akan ibtila'in da Allah Maɗaukakin Sarki ya jarabce shi. Kada ya nuna ƙosawa da fushi akan abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya hukunta masa. Baka san dalilin da ya sa Allah Maɗaukakin Sarki ya sabbaba har matsafi ya samu nasarar tsafin sai kai zuwa gare ka ba. Idan ka yi haƙuri, za ka ga akwai alkhairai masu ɗumbin yawa a tare da wannan abun, tun da ka ga kana riƙo da addini. Sa'an nan kuma duk da haka Allah Maɗaukakin Sarki ya ba wannan matsafin nasara ya kai zuwa gare ka, to akwai wata hikima wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya san hakan alkhairi ne a gare ka. Kamar yadda muka gani, Annabi sallallahu alaihi wasallam Ya fi kowa ibada wurin tsare dokokin Allah da nisanta abin da Allah ya haramta da kuma ibada. Amma duk da haka, wato Allah sai ya jarabce shi, sihirin masihirta sai ya kai zuwa gare shi, don ya zamanto mana karatu mu al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya, ya zamanto mana karatu. Da wannan sihirin bai kai zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, to da duniya yau ba a yadda da sihiri ba. Kun ga yanzu duk cututtukan da ake fama da su, idan ka je asibiti, su likitoci ba su da maganin aljani, ba su da maganin sihiri, illa abin da za su iya gaya maka kawai malaria. Duk yadda cutar ta kai, idan ma abin ya yi kama da hauka ma, su ce maka malaria ai tana yin haka. An gane ko? Don iliminsu bai kai ga cewa ba su yadda akwai sihiri ba, kuma ba su yadda aljani sukan shafi ɗan adam ba. Shi yasa a kundin tsarin mulki na ƙasashe ba mu maganan idan hukuncin matsafi, ko ba haka ba? Ba mu maganar wannan. To amma mu a addinin Musulunci, duba da hadisi ingantacce daga Nana Aisha, Annabi sallallahu alaihi wasallam hakan ya faru da shi, ya sa mun yi imani, mun yadda kuma akwai sihiri. Da hakan bai kasance a zamanin Annabi ba, to hakan da ba zai da yawa ba za su taɓa yadda cewa ma wai akwai sihiri ba. Allah Maɗaukakin Sarki ya samu gane. To a game da haƙuri, sa'an nan kuma akwai waɗansu hanyoyi da ake neman waraka daga cututtuka waɗanda suke alaƙa da iskokai ko aljani ko kuma shaiɗanu ko kuma tsafe-tsafe. Hanyoyin suna nan da yawa, akwai su a cikin littattafan tib, kaman akwai littafin Asarimul Battar, wanda Asarimul Battar, wato wannan malami ya yi ƙoƙari wurin kawo fa'idoji da nau'uka na sihiri daban-daban. Ya jera nau'ukan sihiri, ina ganin sun ɗara 10. Duk kowane ɓangare kuma ya yi bayani, ya bayyana yadda za a samu waraka daga wannan ta hanyar ayoyin Alkur'ani da kuma addu'o'i waɗanda suka tabbata daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To banda wannan, akwai kuma waɗanda suke masu magunguna na gida, waɗanda waɗansu Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya wato wata baiwa ta sanin magunguna na maganin iskokai, maganin sihirce-sihirce da makamantansu. Babu laifi, mutum yana iya zuwa. Hasili ma wani lokacin zaka ga mutumin ba musulmi ba, amma Allah Maɗaukakin Sarki ya yassara masa wannan abu. Babu laifi, mutum yana iya zuwa, amma a yi hattara, a bambanta waɗanda suke ba da magani da gaskiya da kuma waɗanda za su yi tsafe-tsafe. A addinan shiga ƙa'ida, ko da matsafi ne, kana da wata larura a tare da kai, ka je ka nemi wannan matsafin ya baka magani na wannan larurar, ba da sharaɗin ka gaya masa ya diba maka menene wannan asalin wannan lalurar ba. Ba wai ya maka duba ba, kai kawai kanka ne ke ciwo, ko ƙirjinka ke ciwo, ko ƙafa, ko wata cuta wanda baka gane kanta ba, ka je ka nuna masa, idan yana da magani ya ɗauko ya baka, ko da matsafin ne, kai baka da matsala, saboda baka je don ya maka tsafi ba, baka je kuma don ya maka diba ba, ba ruwanka da wannan. Kai dai yana ba da magunguna, ka je ya baka magani. Ina fata an gane. To a wannan lokacin babu matsala, amma galiban idan ka je za su yi ƙoƙarin su raba ka da imani ta hanyar za su fara ce maka za su duba menene ya same ka. To daga nan za a yi nesa nesa da imaninka. Don haka yi hattara, idan za a je a gurin ire-iren waɗannan mutanen sai an yi hattara. Allah Maɗaukakin Sarki ya samu gane. Amma babban maganin shine kulawa da addinin Allah Maɗaukakin Sarki da kuma riƙo akan dokokin Allah Maɗaukakin Sarki. Allah Maɗaukakin Sarki ya mana muwafaka. Wato kaɗan kenan daga cikin abubuwan da za mu iya bayyanawa a game da mas'ala ta sihiri. Za mu ci gaba da karatun da muke a kai. Za mu ci gaba akan aya ta 104 a cikin wannan sura. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا واسمعوا وللكافرين عذاب أليم.
Allah Maɗaukakin Sarki sai ya ci gaba da cewa, ya ayyuhallazina amanu la taqulu ra'ina Wa qulu unzurna wasma'u walil kafirina azabun alim. Allah ce, ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku wa'anda kuka yi imani, la taqulu ra'ina, ku daina faɗin cewa ra'ina ra'ina. A'a, wato ra'ina kalima ce wanda suke gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam su sahabbai idan Annabi yana karanta Alkur'ani, idan ba su fahimci wata aya ba ko wannan karatun ba su kai ga kama ba, sai su ce ra'ina, bi ma'ana ka ɗan jinkirta mana, ka saurara mana, ka maimaita wannan karatun mu ji. Wa qulu unzurna, Allah ya ce ku daina amfani da wannan kalima, ku rinka faɗin unzurna, wato ka saurara mana. Duk da ra'ina da unzurna ma'anansu guda, amma ita ra'ina tana ɗaukan waɗansu ma'anoni bayan wannan, amma unzurna bai ɗaukan wata ma'ana, kawai sai ma'ana ta ka saurara mana. Ina wata an gane. Don haka duk ma'anar da ke cikin unzurna akwai ta a tare da ra'ina, amma akwai waɗansu ma'anoni na ra'ina waɗanda unzurna bai mallaki waɗannan ma'anoni ba. Wa qulu unzurna wasma'u, sa'an nan kuma ku ji maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ku ji karatunsa, ji kuma na fahimta, sa'an nan kuma ku ji abin da aka gaya muku game da wannan hani na faɗin ra'ina ɗin. Walil kafirina azabun alim, lalle azaba mai raɗai ta tabbata ga waɗanda suke kafirai. Me yasa Allah Maɗaukakin Sarki ya hana sahabbai amfani da wannan kalima ta ra'ina? Ita kalima ta ra'ina, kamar yadda muka yi bayani a Larabci, tana ɗaukan ma'anan wato saurara mana, amma a yaren Yahudawa tana ɗaukan ma'anan waiwawa ko kuma wanda yake ba gidaje. To don haka Yahudawa da suka je, idan Annabi yana karatu, sahabbai suna cewa ra'ina, Annabi sai ya maimaita musu wannan karatun. Yahudawa suka ce, to ai yanzu kawai mun samu abin da muke so. Da muna zagin Annabi, ba mu isa mu zage shi ba sai mun ɓuya, sai dai mu zage shi a sirrance. Kaji su ko? Wato Annabi idan suka zauna a majalisin Annabi, idan Annabi yana karatu a wannan lokacin, suna zagin Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna masa munanan addu'o'i, amma a sirrance. Suka ce, amma kun ga yanzu kalima ta ra'ina, mun samu hanyar da za mu zage shi a fili kuma ba wanda ya sani. Shikenan, idan Annabi yana cikin karatu kawai sai ba Yahuda ya ta cewa ra'ina ra'ina. Idan ya ce ra'ina ra'ina, su ƴan uwan sun sani, sai a fashe da dariya. Wato suna gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wato wai wawa wawa. To shikenan, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ce a'a, yanzu ko sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗanda kuka yi imani na gaskiya, ku daina amfani da wannan kalmar, sabida a toshe wannan kafar da Yahudawan suka samu na musguna wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma cin zarafin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya hana su faɗi wannan kalmar. An gane ko? A wannan ayar idan muka duba, Allah Maɗaukakin Sarki ya hana mu wato kwaikwayo na abubuwan da wa'annan Yahudawa suke yi, sawa'un a zantuttukanmu ko a ayyukanmu ko a bukukuwanmu ko a tufafinmu, dukkan wa'annan ɓangarorin Allah Maɗaukakin Sarki ya hana mu. Shi yasa a wata ayar Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa, min alladhina hadu yuharrifuna al-kalima an mawadhi'ihi wa yaquluna sami'na wa asaina wasma' ghayra musma'in wa ra'ina layyan bi alsinatihim wa ta'nan fi ad-din ولو أنهم قالوا سمعنا وأطعنا واسمع وانظرنا لكان خيرا لهم وأقوم amma walakin la'anahum Allah bi kufrihim fala yu'minuna illa qalila. Allah Maɗaukakin Sarki ce daga cikin waɗanda suke Yahudawa, yuharrifuna al-kalima an mawadhi'ihi, sukan canza wa kalima gabarin mazauninta ta hanyar su fassara ta a yanayin ba haka Allah Maɗaukakin Sarki yake nufi da fassaranta ba, kamar yadda yanzu suka ce a ra'ina ɗin nan. Wa yaquluna, sukan ce sami'na wa asaina, mun ji, amma kuma a cikin zuciyar sai su ce wa asaina, mun ƙi. Wasma ghaira musma'in, su ce wai wasma ghaira musma'in, Kai Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka ji abin da muke faɗi, amma kai ba abin sauraro ba ne. Ka saurare mu, amma kai ba abin sauraro ba ne. Duk wannan karkata magana suke, ba kai tsaye za su faɗi wannan maganar ba. Wa ra'ina layyan, sai su ce kuma ra'ina layyan, suna karkatar da bi alsinatihim, harshensu, don su zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam a fakaishe, wa ta'nan fid din, sa'an nan kuma su cutar da addinin musulunci. Walau annahum qalu sami'na wa ata'na wasma' wanzurna, da sun ce ma dai mun ji kuma mun yi da'a, ka saurara mana, suka yi amfani da wanzurna, la kana khairan lahum, da haka yafi musu ma alkhairi, sun musulunta sun yi imani. Walakin la'anahumullahu bi kufrihim, sai dai Allah maɗaukakin sarki ya la'ance su don kafircin da suka yi. Fala yu'minuna illa qalila, ba za su yi imani ba sai ɗan kaɗan. Don haka Allah maɗaukakin sarki ya nuna mana iri yadda su suke. Don haka sai ya hana sahabbai, bi ma'ana ya hana dukkan wani wanda ya imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya yadda da addinin musulunci, aikata wani abu wanda yake na cutar da addinin musulunci ko kuma ɓatanci akan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko mai ƙanƙantar wannan abu. Allah ya umarce mu da mu kare mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam da iliminmu, da dukiyanmu, da mulkinmu, da duk abin da muka mallaka, mu ba da rayuwarmu wurin kare Annabi sallallahu alaihi wasallam. An gane ko? Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani hadisin yake cewa, "Bu'ithtu bayna yaday sa'a bisayfi hatta yu'bada Allahu wahdahu la sharika lah, hatta yu'badu Allah wahdahu la sharika lah." Har sai an bauta wa Allah maɗaukakin sarki, an aike ni a gabanin tashi alƙiyama, kuma aka aiko ni da takobi. Na zare wannan takobi akan maƙiyan Allah har sai an bauta wa Allah maɗaukakin sarki shi kaɗai, kada haɗa shi da komai wurin bauta. Wa ju'ila rizqi tahta dhilli rumhi. An sanya min arzikina kuma a ƙarƙashin inuwan mashi na, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa ju'ilat dhillatu was-sigharu ala man khalafa amri. Allah maɗaukakin sarki ya sanya ƙasƙanci da wulaƙanci akan duk wanda ya saba wa umarni na. Sai Annabi ya ce, "Wa man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum." Duk wanda ya kamanceceniya da wata al'umma, to wannan mutumin yana tare da su. Saboda me? Ba za ka yi kamanni da mutum ka rinƙa kwaikwayonsa a wurin magananka, ko wurin tafiyanka, ko wurin sa tufafinka, ko wurin hidimominka, sai idan kana tsananin ƙaunar wannan mutumin, sai har idan kana tsananin son wannan mutumin. To tunda za ka ga mutum yana kwaikwayon Yahudawa, yanayin zamansu, yanayin tafiyansu, sa tufafinsu, idan za a yi bukukuwa sai an kawo al'adun Yahudawa, al'adun arna, al'adun waɗanda suke maƙiyan addinin musulunci. To wannan ke nuna cewa wanda kaga ya siffantu da wannan siffan dama yana cikinsu. Saboda dama ga ƙa'ida ba za ka so abu ba sai abin da Allah yake so. A yayin da ka so abin da ba shi Allah yake so ba, to ka yi hannun riga da Allah maɗaukakin sarki. Don haka sai mu yi hattara ga addinin musulunci, ya tsara mana kowane abu yadda za mu yi shi a addinance. Kada mu rinƙa kwaikwayon abin da Yahudawa suke kawo mana. Shi yasa Annabi ya ce, "Wa man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum." Duk wanda ya kamanni da wata al'umma, to wannan mutumin yana cikin wato ƙungiyar wannan al'ummar. Allah maɗaukakin sarki ya samu gane. Kamar yadda muka ga a cikin wannan ayar, Allah maɗaukakin sarki ya zargi waɗanda suke Yahudawa da hanyar wato a cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam. To a gefe guda kuma ayar Allah maɗaukakin sarki ya hana mu amfani da ire-iren waɗannan kalimomin waɗanda suke ɗaukan ma'anoni daban-daban. Musamman wata kalima za ka ga za ka furta ta, amma kuma abin da zai zo a wato ƙwaƙwalen mutane daban, abin da kai kuma kake nufi da wannan kalimar daban. To idan wannan kalimar za ta fuskanci abin da kake nufi cutar da addinin Allah ne, ko kuma cutar da bawa daga cikin bayin Allah, ko cutar da annabin Allah, To wannan kalimar Allah Maɗaukakin Sarki ya hana ka amfani da ita, ka zaɓo wata kalima wanda take za ta ba da ma'ana ta gaskiya. Hakanan malamai sun yi amfani da wannan ayar, suka ce dalili ne wanda ke nuna cewa akwai abin da ake kiransa saddu zara'i, wato toshe kafofi na ɓarna. Duk abin da yake hanya ce wanda za ta kawo ɓarna, to wannan hanyar ko da ya zamana abun nan ya halatta, to amma idan ka aikata shi hakan zai buɗe ƙofar ɓarna, to ka bar wannan abin saboda kada ka buɗe wannan ƙofa ta ɓarna. Yanzu kamar kalima ta ra'ina, kalima ce wanda take Larabawa sun santa, suna amfani da ita a yau da kullum, amma a yayin da ya zamana Yahudawa suna fakewa da ita, to ba wai ita kalimar ce haramun ba, a'a, abinda wannan kalimar zai jawo shine ya zama haramun. To don haka sai aka yi amfani da a bar wannan kalimar. Hakanan a cikin ayoyin Alkur'ani da yawa Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo haka, kamar faɗin Allah Maɗaukakin Sarki: "Was'alhum anil qaryati allati kanat hadiratal bahri idh ya'duna fi sabti idh ta'tihim hitanuhum yawma sabtihim shur'an wa yawma la yasbituna la ta'tihim kadhalika nabluhum bima kanu yafsukun." Wa'annan labarin Yahudawan nan da muka karanta, mutanen Bani Isra'ila, wa'anda Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta musu wato sana'arsu a ranar Asabar, sana'arsu ta kamun kifi. Sai ya zamana sukan je su yi waɗansu dabarunsu, su tattauna ramuka don wannan kifin ya zo ya fada a ciki, ranar Lahadi sai su kama. An gane ko? Wannan ƙofar da suka buɗe ita ta sabbaba musu daga ƙarshe Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da azaba a kansu. To kaga da kaɗan ɗin da suka buɗe wannan ƙofar sai ya kai su ga aikata babban saɓon Allah wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta. Hakanan Allah Maɗaukakin Sarki ya ce wa Annabi Adam: "Wala taqraba hadhihi shajarata", kada ka kusanci wannan bishiyar. Wato kusantar wannan bishiyar ƙofa ce wanda za ta buɗe maka sabon Allah. To don haka sai Allah Maɗaukakin Sarki ya toshe wannan kafar. Hakanan wato Ummu Salama da Ummu Habiba, matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun kai ziyara ƙasar Habasha. Da suka je ƙasar Habasha, mutane ne waɗanda suke addinantuwa akan addinin Nasara. Sai suka ga yadda mutanen Habasha suka ƙawata wurin bautansu ta hanyar hotuna da zanunnuka da abubuwa daban-daban daban. Suka dawo suke ba Annabi sallallahu alaihi wasallam labari game da abubuwan da suka gani mutanen Habasha suke yi na hidima a wuraren bautansu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce: "Inna ula'ika idza kana fihim ar-rajulu salihu famata banaw ala qabrihi masjidan wa sawwaru fihi tilka suwar, ula'ika shirarul khalqi inda Allah." Annabi sallallahu alaihi wasallam, ai wa'annan mutanen, wato su dai sun kasance idan akwai mutumin kirki a cikinsu, sa'an nan sai ya rasu, to sai su gina masallaci akan kabarinsa. Sa'an nan kuma diga nan sai su sa hotunansa su ajiye, da zimmar za su rinka tunawa da wa'annan bayin Allah na ƙwarai. Ga masallaci kuma sun gina a wannan wura akan kabarin wannan bawan Allah, sai su rinka tunawa da shi don su rinka ibada iri yadda shi wannan bawan Allah yake yi, su rinka bin dokokin Allah kamar yadda yake bi, kada su manta da shi. To da aka yi tafiya ta yi tafiya, tafiya ta yi tafiya, sai aka waye gari waɗanda suka yi wannan abun su sun mutu, waɗanda suka zo bayan su ba su san menene ya sa ma aka yi wannan abun ba. Sai suka gina abun akan cewa mutanen da suke waɗannan hotunan da aka mammanna su ne ake musu bauta. To kun ga waɗannan mutanen na farko da suka yi waɗannan hotunan, suka gina masallaci akan kaburburan nan, har aka waye gari ana bautawa kaburburan, ana bautawa waɗanda suke cikin kaburburan, ana bautawa waɗannan hotunan. Su waɗancan mutane na farko su suka buɗe wannan kafar. Da ba su buɗe wannan kafar ba, to da waɗannan mutanen ba su kai ga bautawa mutanen da ke cikin kaburbura ba, ba su kai ga bautawa waɗannan hotunan ba, kamar yadda muke gani a yau. Hakanan ya zo a wani hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya la'anci duk mutumin da ya zagi iyayensa.
Sai sahabbai suka ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, "A dama mutum yana ma iya zagin iyayensa?" Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, "Ƙwarai, idan ka zagi mahaifin mutum sai ya zagi mahaifinka, ka zagi mahaifiyarsa ya zagi mahaifiyarka, to kai ka zage su, kai ka zage su." Annabi sallallahu alaihi wasallam ce yana daga cikin babban zunubi mutum ya zagi iyayensa. To wato kai ka buɗe wannan ƙofar. Me yasa za ka buɗe ƙofar? Tun da kai ka fara zagi, ka zagi iyayen wani sai ya rama, to kai ka zage su. Da zagin da kai da zagin da yi gaba ɗaya laifin zai koma a kanka. Don haka a yi ƙoƙari a kiyaye ire-iren waɗannan abubuwan buɗe ƙofofin saɓon Allah. Wannan ƙa'ida ce mai zaman kanta a cikin mazhabar Malikiya. Duk abin da yake ko da abu ne wanda yake ba haramun ba, abu ne wanda yake mustahabbi, amma idan ka aikata shi mutane sukan iya fakewa da wannan su saɓa wa Allah Maɗaukakin Sarki, to ka bar wannan mustahabbin yafi. Ko kuma abu ne wanda yake mustahabbi amma zai kawo saɓani tsakanin al'ummar musulmai, to ka bar wannan mustahabbin shi yafi, ka bar mutane akan haɗin kai. Matuƙar ana bauta wa Allah, wannan mustahabbi ne, ba a jayayya, ba a gardama akan mustahabbi har ya kai ga rarrabuwan kawuna. To shi yasa a nan Allah Maɗaukakin Sarki shi, "Ya ayyuhal ladhina amanu la taqulu ra'ina wa qulu unzurna." Ita kalima ta ra'ina tana ɗaukan ma'anoni daban-daban. Daga ciki Yahudawa suna amfani da ita wurin cin zarafin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Don haka wannan kalimar ita ba ita ce haramun ɗin ba, amma abin da take jawowa ya kasance haramun. Don haka ku daina amfani da ita gaba ɗaya, ku koma kuna amfani da unzurna. Allah Maɗaukakin Sarki ya samu gane. Ina ganin za mu dasa aya a nan. Abin da muka faɗa ne dai, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ladarsa. Abin da muka yi kuskure, Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. اللهم صل وسلم وبارك وأكرم على عبدك ورسولك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.